Labari na 86: Alheri danƙo ne. A ƙasar Ingila ne aka yi wani bikin kammala karatun likitoci wanda Prime Minister ƙasar ya halarta a shekara ta 1920. Babban baƙo mai jawabi wani babban likita ne da ake ji da shi sosai a duk faɗin ƙasar, wanda kuma ya yaya ɗaruruwan likitoci a jami'o'i daban-daban. A cikin jawabinsa ya ba su labarin wani taimako da aikin agaji da ya yi tun yana matashin likita. Ga labarin a yadda ya ba su shi. A tsakiyar dare ne wata rana na ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidana, ko da na fito sai na ga wata baiwar Allah dattijuwa 'yar kimanin shekaru 50 a cikin halin kiɗimuwa da damuwa ta ce mani, "Don Allah likita, ka zo ka ceci rayuwar ɗana domin yana cikin wani hali mawuyaci." Da na tambaye ta inda ta fito, sai ta faɗa min wata unguwa mai nisan gaske daga gefen yammacin birnin London, gashi kuma ana wani irin sanyi mai ratsawa har cikin ƙashin jiki. Ba tare da wata ɓata lokaci ba, na kimtsa na fito, na sa ta a gaban mota muka shalla da gudu. Muna fita kuwa aka fara sauko da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Ban damu ba ko kaɗan saboda manufan da na sa a gaba ta ceto rayuwa. Da muka isa, ta shigar da ni wani ɗan ƙaramin ɗaki kamar ramin kurege, inda nan ne take rayuwa tare da ɗanta da take jinyarsa. Bayan da na ƙara aikina sai ta ɗauko wasu 'yan kuɗi ta miƙo mini, jikinta yana ɓari tana godiya. Na ce da ita, "Kada ki damu, ba zan iya karɓan kuɗinki ba domin ke a wannan hali a bar tausayi ce. Da da hali ma ai ya kamata a tausaya miki a baki tallafi, amma akwai abu ɗaya da zan yi miki, shine zan kula da ɗan nan naki har inda ya samu lafiya, ba za ki ƙara zuwa asibiti ba." A ƙarshen jawabinsa sai ya ce, "Wannan shine irin tafarki da nake so in ɗaura ku a kai don jin ƙai da tausayi ma mutane, ba don kawai ku nemi kuɗi da aikin a matsayin sana'a ba. Kun ga yanzu ba ni da labarin waccan dattijuwa balle ɗanta, kuma ba ni zato ko tsammani za su iya saka min da komai bisa jin ƙai da na yi musu, amma na gamsu da cewa abin da na yi shi ya kamata in yi a lokacin da ya kamata na yi." Yana kammala jawabinsa sai Prime Minister Lloyd George ya miƙe tsaye ya tasar wurin da baƙo mai jawabi yake tsaye, ya ce masa, "Ranka ya daɗe, ina roƙon alfarma in sumbaci hannunka. Ai ni ne wannan yaro da ka faɗi ka taimake shi a cikin jawabinka. Shekaru 20 kenan ina neman ka bisa wasicin mahaifiyata. Babu shakka mahaifiyata ta rabu da duniya tana burin in haɗu da kai in yi maka godiya kuma in saka maka, amma ban san ta yadda zan yi in gane ka ba." Daga nan ɗakin taro ya ɗauki tafi da shewa. Babban likita bai san sadda hawaye suka kwararo ga kumatunsa ba. Darussa. Ka shuka alheri a duk inda kake, wata rana za ka tsince shi a gabanka. Masu hikima sun ce alheri baya faɗuwa ƙasa, haka shi ma mai yinsa baya faɗuwa, idan kuwa ya faɗi zai samu katifa da za ta tarye shi.